A yadda dai muke yanzu, aiki na cin gaba yadda ya kamata. Mun gode Allah, muna samun nasara kan waɗannan miyagun 'yan ta'adda. Son mu ne wannan shekara a samu an je noma, a yi noma sosai yadda za a samu abinci. Don babu abinci kuma ba za a samu zaman lafiya ba. So dukkanmu muna aiki tare da sauran 'yan tsaro a kan aikin da muke yi. Shi shugaban ƙasa ya gaya mana abin da yake so, yana son mu tabbatar cewa manoma sun koma noma, an samu abin nan sosai. Sannan kuma waɗanda ba su cikin garuruwansu sun samu sun koma. To aikin da muke ciki kenan, kuma aikin da za mu ci gaba. Muna son jama'a su haɗa kai tare da mu yadda za mu samu nasara. Ba aikin da za a ce na sojoji ba ne ko na 'yan tsaro kaɗai. Jama'a duka ya kamata kowa ya haɗa kai yadda za mu samu waɗannan 'yan ta'addan ba su son kowa. Duk masu hulɗa da su su san cewa in sun gama da wanda ba su za su juya a kansu. Kuma su tabbatar cewa Allah na kallon su. Duk wanda ya yi wannan abun ya sa aka kashe mutum a banza, Allah kuma zai hukunce shi. Ya tuna cewa akwai ranar kiyama yadda Allah zai yi da kowa.
To, a hanyar Abuja zuwa Kaduna tana ɗaya daga cikin babban manyan hanyoyi a Najeriya. A baya an yi nasarar samar da tsaro a wannan hanya, sai dai a baya-bayan nan ana ganin kamar ana samun ƙorafin sake dawowar wannan matsala. Kamar wane ƙoƙari kuke akan wannan wuri?
No, muna kan aiki. Sun so su dawo ne amma mun hana su. Don yanzu mun tabbatar cewa 'yan tsaro na aiki dare da rana. Kowa ya tabbatar cewa ba za a samu wani hikas akan hanya ba. Shi yasa yanzu in ka je za ka san hanya yadda kowa ke tafiya. Muna kuma taimakon waɗanda suke kan gyare-gyaren hanya mu tabbatar cewa sun gama, don dama rashin gyaran hanyar nan kuma yake ƙara ma waɗannan ƙwazo yin abubuwan da suke yi. Amma mun tabbatar cewa yadda muke aiki yanzu, kowa ya samu zaman lafiya, tafiya na yi, muna samun nasara.
Idan muka duba yankunan karkara na jihohin Katsina, Zamfara, Naija haka da sauran wasu wurare, a baya-bayan nan ana cewa ana kai hare-hare musamman bayan janyewar sojoji. Kamar janyewa kuke ne ko dai
Ba janyewa ba ne, ka san aikinmu muna duba yadda abubuwa suke, muna kai sojojinmu inda ya kamata. To mun ga yadda su 'yan ta'addan suke motsawa, to muna jaye mutanenmu mu kai su daidai inda za su iya tare su. So ba wai jaye su ake yi ba, kuma kada mutane su ji tsoro. Muna nan tare da su kuma za mu ci gaba da aiki.
Akwai sojojin nan da yawa a Najeriya ko dai matsalolin ne suka yi yawa?
Abubuwan ne, ka san yadda border ɗinmu yake a buɗe. Yanzu muna nan ana jima mutanen nan sosai, muna samun nasara a kansu. Amma suna jawo mutane kuma daga ƙasashen waje su ci gaba. So aikin sai ya zama kamar ba a yin komi. Amma abin da muke mutane su gane cewa tare in mun yi aiki tare, in sun ga abu da bai kamata ba a gaya muna. Kada kuma a taimake su, don akwai wanda suke hulɗa da su, suna kasuwanci da su, suna kai musu mai, abinci, suna kai musu abubuwan da ke sa su ci gaba da aiki, su daina. A wurinmu abokin ɓarawo ɓarawo ne. To duk wanda muka samu cewa yana taimakon su, shi ma ɗan ta'adda ne.
Amma ku kamar a shugabance akwai wani abu da kuke na tabbatar da cewa jama'a sun bayar da bayanan kuma kun ci dunin waɗannan matsaloli?
Eh, kaga irin wannan maganar da muke, mutane suna ji daga wurinmu directly, sun san cewa wannan da gaske suke aikin da muke yi, kuma muna yi don ƙasa ne, ba don kanmu muke yi kaɗai ba. So ya kamata mutane su ci gaba da aiki tare da mu. Muna son kowa ya samu zaman lafiya a Najeriya yadda take da, ba yadda yake yanzu ba. Amma mun tabbatar cewa kuma in mutane suka haɗa da kai da mu muna aiki yadda ya kamata, shi shugaban ƙasa kuma yana iyakacin ƙoƙarin shi ya tabbatar cewa ya samo muna abubuwan da ya kamata mu yi aiki. Mu kuma za mu ci gaba da aiki. Mutane dai su dinga yi muna addu'a kuma mu haɗa kai tare mu samu zaman lafiya.
Misali, idan an kawo zarge-zargen jami'an ku na soji da suke a ko dai akan hanya ko kuma a fagen daga sun yi aikata ba daidai ba, kamar waɗanne irin mataki kuke na ladabtarwa?
Haka, mu a cikinmu yanzu muna da namu kotu-kotu na soja da ke duk wanda aka kama shi yana wani abu da bai kamata ba, muna ɗaukan mataki a kai. Sannan muna son jama'a idan sun lura sun ga cewa sojoji akan hanya, kamar muna samun labari akwai sojojin da ke karɓan kuɗi da ke wannan abu, kada su ba kowane soja ko kwabo akan hanya, domin yana da albashin shi, yana karɓan allowance, bai da ba yanda ya kamata ya karɓa kowa. Kada in kuma sun ga an yi haka, in wani ma ya matsa musu ya karɓa, in sun wuce su kai ƙara ma shugaba, za mu ɗauki mataki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.